Yawan ba shi ne zama mu nasara ba, amma mu ga muna kan karantar manzon Allah ɗoɗar, to sai Allah ba mu nasara. Kun ga sahabbai duk yaƙi yaƙi da suke ba da so manzon Allah, da Allah ba su nasara. Yaƙi da aka yi mafi shan wahala shine yaƙin Qadisiyya da yaƙi na Yarmouk, da tarin sojojin Farisa da dukkan makaman da suka mallaka a duniya, waɗanda musulmi ba su taɓa ganin su a lokacin ba. Ku je karanta yaƙin Yarmouk, yaƙin Qadisiyya, tunda a lokacin har da giwaye suka zo fa ‘'yan Farisa, har da giwaye a matsayin kayan yaƙi. A cikin Larabawa da suka je sojojin musulmi, akwai wanda a idan shi bai taɓa ganin giwa ba, labari yake ji kawai, sunanta kawai ke ji, amma bai taɓa ganta ba, kuma gashi zai yaƙi da ita. Sannan sojojin ga su, ga wasu sojoji a sama da makamai suna harba musulmi a ƙasa. An sha wuya, an yaƙi tun safe har dare, har aka kwana ba ɗauke wutar yaƙi ba, ana ta fafatawa. Amma ƙarshe me faru? Allah sai da ba musulmi nasara a ƙarancin nasu. Saboda mene? Saboda suna riƙe da Allah ɗin sau da ƙafa, suna kiran sunan Allah. Ina fata kun bace wannan abin. To ku je ku ɗauki yaƙin Yarmouk, shi ma haka aka yi. Za mu karanta cikin latarin Abu Sufyan in lokaci ya bamu. Da aka zo yaƙin, wani mai cikin wanda kalace yaƙi ce ana yaƙi sai da sauti shiru, sai dai ƙaran makamai ko kai ji kakakaf kakakaf, yaƙi kawai makami kake jin ƙara a yaƙi Yarmouk. Ya ce sai mutum ɗaya na ji sautin shi yana ɗaga murya na cewa, "Ya nasrallahi tarif, ya nasrallahi tarif." Ya ce na ɗaga kai ga waye wannan mai ƙarfin halin, sai na ga Abu Sufyan ne ibn Harb, baban Mu'awiya bin Abu Sufyan. Ina fata an fahimta. Kuma sai da Allah ba su nasara din. To yaushe zamu ce sai mun yawa? Kamar abin da Izala take, wannan mu can ba mai kuskure da abin da Izala take ta yi, ta tara wasu mutane a Kaduna, ga nan ana ta mana gori akai, wai duk a haɗu wai za a faɗa da masassaka, za a yi wane ne. Wannan abun bai da wani amfani. Mun ce Izala ya kamata koma ta yin kalla, yawa ne ya ba ta nasara ko tsayuwa akan aƙida ta gari? Tsayuwa akan aƙida ta gari ya ba da nasara, ba yawa ba. Ballantana yanzu kuma Allah ya ƙarfafa ku, ya ba ku duk abin da kuke nema har da ƙari. Duk abin da Izala take nema Allah ya mata yanzu, har da ƙari ma Allah ya mata. Haka ba ta buƙatar sai ta kamo, ta kamo, ta kamo nan. Ku ci gaba akan karantar da mutane tsantsan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man sha'a falyu'min. Ina fatan fahimta. Allah ka samu dace.